ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, kamar yadda muka ambata jiya da daddare cewa insha Allah a yau wannan zai zo ya mana jawabi. To Allah madaukakin sarki ya kaddare zuwa malam, kuma insha Allah za mu je jawabi daga gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan yi magana kan waɗansu al'amura ne kaɗan wanda suka shafi wannan tafiya. Wannan taɓa a wata istima da aka taɓa yi a wannan masallaci da mutane haka da yawa, amma ba kamar wannan ba. An kawo zancen bai'a. To abin na fahimta lokacin mutane suna son a ba su dama ne su ba da hannu, su ce sun yi alkawari, sun ba da ransu, za su yi da'a a duk abin da aka umarce su a tafarkin Allah. Kuma suna ji in suka yi haka nan, to kenan sun cire igiyan nan, ko kuma ce sun rataya igiyan nan ta bai'a a wayayensu, ta yadda wannan zai kuɓutar da su daga haɗarin hadisin nan na Huzaifa, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu alhali a wuyansa babu igiyan bai'a ya mutu mutuwan jahiliya. To sai ɗauki dogon zamani a wannan lokacin yana nuna mutane, to ban na iya tsammani ba san bai'a ɗin ba ne. An ɗauka bai'a ɗin nan miƙa hannu ne. Tana iya ka ce ka miƙa hannu ka ce na yi alƙawari shi kenan. Ba shi ne bai'a da bai'a kalmomi ne. To da ma ba ka buƙatar ka miƙa hannunka lokacin da ka ce ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka riga kai. Bai'a cika alƙawari ne, kuma Allah ta'ala ne ake ɗauka ma alƙawari. To yi dogon bayani a wani lokaci ba yana son bai maimaita ba ne. Mun nuna cewa babban abin da ke gaban mu a wannan lokaci shi ne yunƙurin yi wa kawo kanmu tarbiyya. Tarbiyya kuma ba kaɗan ba. Ta yadda za mu siffata da siffan addini. A in an gan mu a fuska da zantukan da ke fitowa daga bakunanmu da ayyukan da muke aikatawa da gaɓoɓinmu. Ya zama duk wanda ka gani shi addini ne. Har nake cewa ta yadda zai zama wato kenan ko da abin mu je wani gari ne ko wani ƙauye alal misali a ce mun je ne mu tunatar da mutanen ƙauye. To zai zama wato kenan ba za mu yi magana ne kawai a wurin watsi ba. A zai zama muna iya bayan mun yi magana ɗin mu ajiye wani mutum ya zauna a wannan wuri zaman dindindin. Wato kenan ya zauna tare da mutanen yana musu tarbiyya.
Na ba da waɗannan misali ma da abin da wa'yansu alƙalumma na bukatunmu na cewa wataƙila za mu so mu ga cewa muna da waɗansu jigajigai kamar guda 70, kowanne a cikin 70 ɗin nan yana iya jagorancin mutum miliyan 10. Wato miliyan 10 nan na iya dogara da shi, zai iya ba su fitawa kan kowace matsala ta addini, kuma kowane abu ya shafi zai iya masu zai jagora a taƙaice. To kuma ƙarƙashin kaman 70 ɗin nan akwai waɗansu wanda ba su kai su ma abin nan jigajigai ne, amma ba su jigancin nasu bai kai kamar 70 ɗin farko ba, amma su kuma su kasance kamar 700. Kowannen su ka ba shi wataƙila miliyan, to shi ma zai iya jagorancin su. Sannan ƙarƙashin su a samu wasu kamar su kuma 7,000, kama kama ya zuwa dai har ta kai ma har da ko da ƙauye ne kuma komin ƙanƙantansa akwai wani mutum ne zaunanne a wurin wanda shi ke iya mawa jama'a tarbiyya. Inda za a sami haka nan, to shi kenan su kawai an san mutanen gari na su sassauƙa ne. Wannan mutanen da muke cin mutanen gari na su sassauƙan gaske ne, wato ba su buƙatan dama su zama malamai, dama mustahili ne kowa ya zama malam, amma addinin nan ba a ce kowa sai ya zama malam ba. Su suna buƙatan kawai su amince ma malam ne, malam ya ce abu kaza kuma sai malam ya ce a yi kaza sai domin haka nan yake a addinin, sun kuma amince masa kuma su malam ya ce a bar kaza su bari. Suna buƙatar ne kawai a nuna ga inda za a shi ke sai su kama hanya. Amma in yi zamana muka kama abu muka zama ga jama'a, ko kira jama'a ne ban sa abin da zan kira wannan ba, ya zama dai mutane kawai sun bumbunto to alhali ba irin wannan jigajigan da nake zance, to za a yi abin da Hausa suke ce runguma ne faɗi. Wato kenan zai zama su mutane suka zo alhali kuma ba a shirya ba su jagoranci wanda ya kamata ba, da tarbiyya wadda ta kamata ba, ba su ganin alamin addini wajen masu jawo su din, to ƙarshen al'amuran su za su ja abin ta yadda suke ganin ya dace. Kuma zama su suka ja abin, to shikenan sai zama to in ka zo harkan abin da su suke yi ne zaka gani. An ba da muhimmancin in ana da a wannan ya zama ana ɗauki ɗaiɗai. Ɗaukan ɗaiɗai yana da muhimmanci ta yadda za ka sami da'iran ‘yan uwa ƙalilan. Wani ba da misali 10, kamar shi 17 misali, akwai ‘yan uwa 17. To wannan ‘yan uwa 17 ɗin suna da'ira, suna da ƙa'ida a cikinsu wadda ke ba su darussa. Kuma inda abin ka zo ne ka sami 17 ɗin nan, za ka same su ginannu ne akan wata ɗabi'a ginanna, suna da wata al'ada ginanna, sun fita a ayyukansu da zantukansu da masufansu wanda ido ke iya gani da addinin nan. Ta yadda in aka sami na 18 ya zo, in ya zo ya shiga cikinsu ya sami 17 ɗin nan ginannu ne akan wani abu, to yana da sauƙi gare shi nan da nan ya zama ɗaya daga cikinsu. Kuma lura ba. Haka nan idan ya zama bayan na 18 na aka sami wani na 19 shi ma ya zo ya sami 18 ginannu akan wani abu, shi ma shi kenan sai ya shiga kawai sai a tafi tare. Haka nan na 20, haka nan da sauransu da sauransu, har ta kai ma inda da wannan irin ɗauki ɗaya ɗaya ɗin nan ne har aka zama an yawaita, to fa da alhamdu. Amma idan ya zama kama akwai da'iran yan uwa kaman guda 17 su ginannu akan wata harka, sai wata rana ɗaya sai mutum 170 suka zo suka shiga ciki, su kuma 170 ɗin nan ba su da tarbiyya akan abin da 17 nan suke gina akai, me ake tsammanin zai faru? In ka zo ka samu wannan ɗari yanzu da 70 ɗin nan ka sami ga 17 wajen ka sami 187 kenan ko, me za ka gani a wurin? Ɗabi'an 170 ɗin nan za ka gani, domin su 17 ɗin nan sun zama 'yan tsiraru, wato ba ma za a iya ganin ɗabi'ansu ba. In ka Zo abin da su wannan 17 suke gina akai ba shi zaka gani ba, wanda su 170 ɗin nan suka zo da shi shine zaka gani tare da wannan jama'a. Yadda kenan in har aka ƙyale irin wannan misali ya zama ya auku, zai zama kenan wato sai ya zama kila ma an fizgi su 17 ɗin, in kuma ba a fizge su ba shi kenan sai a rubu biyu, wannan yana, wannan yana. To alhamdulillah, ba zan a wannan harka na san haka nan ta fara da ɗauki ɗaya ɗaya ɗin. Wanda aka fara ɗan wannan harka da shi abin kamar shekaru 10 zuwa 10 da suka wuce, ya san haka na ake yan tsiraro, kuma ya san ana ɗauki ɗaiɗai ne, an san juna, an saba juna, an amince ma juna da sauransu, an san yadda fikira ɗin take ta tafi sak, an san inda aka sa gaba da abin da ake gina akai. Da dama yana daga cikin gaban da haɗarin wato zuwan mu jama'a da yawa, kowanne zai zo da irin tasa fikiran ne, ya zama wato kenan fikirarsa kawai ke ta ya yaɗawa da sunan ita wannan harka. Kamar wannan karon bayan ya fito makaranta, na ga abin da ya bani mamaki, wato shi ne mutane da yawa. Shi to wannan mutanen nan an kira su ne ko kuma sun zo ne? Sai ba yin ci gaba da magana sai wasu ba su iya ba. Mutane an kira su ne ko sun zo ne? Wato kenan sun sami mutane ne ginannu akan wannan harka, sai su ma suka zo suka ce ga mu mun zo mu kasance tare da ku, ko an ji ne an ce ya ku jama'a ku zo mun shirya, su ku suka zo. To ai kan fahimta ta mutane sun zo ne ba an kira su ba. Kuma tun da zuwa suka yi dama gashi mutum yana kira, yana nuna hanya, yana cewa ga ita ce hanya ta shirya, ita ce hanya ta Allah ta'ala. To mutane za su zo ne a ce masu to ku saurara ba mu shirya ba. Har wasu ba da misali ga wani ɗan uwa, ga misalin kamar kai ne kake gini, ko in suka zo za su fake daga ruwa, ana ruwa za su fake, kai ko baka gama gini ba, ka ce ku fita ku sha ruwan, ni ko sai na gama gini na albashi ku shigo, sai a shigo ana kana ginin ana fake ruwa. Amma fa a lokaci guda dole ya zama abin da muka fi karfafawa shine ginin, maimakon yunkurin kirawo mutane su zo su fake tun da ba kammala gini ba. Akwai buƙata ƙwarai ga ɗan uwa waɗanda Allah ya hore masu a yi musu baiwa da waɗansu darajoji ko na ilimi dama can suna da shi, ko kuma Allah ya ba su hazaƙa da suna iya neman ilimi ɗin, ya kuma ba su daman su nema kamar suna da guzuri ko abin da za su iya su nemi ilimi ɗin, ya zama sun ba da lokacinsu don neman ilimi da nufin su zama malamai. Wato muna buƙatan mu sana'anta malaman ƙashin kanmu. Don ne wani lokaci ne wanda ya zama wato gashi alhamdulillah in ka shafa ƙasar nan duk da ƙarancin ilimi da ke da amin mutane ke da shi, akwai malamai, malamai ɗin kuma masu zuzzurfan ilimi. Sai da wani abin takaici, mafi yawan malaman da muke da su sun san addini ne a rubuce, amma ba su san zamanin da suke zaune a ciki ba, ba san jahilci zamanin su. Yana ba yana ko da wuya ko kuma ma ba ma zai yiwu ba a ce ka amfani zamanin ka alhali kai jahilin zamanin ne. Haka nan ne sai zama su malaman nan yana da wuyan gaske su baka jagora irin wannan lokaci. Inda suna nan suna da malantin su kafin bature ya zo, wataƙila sun jagoranci mutane, amma bayan bature ya zo da ya zo ya zo da wani abin da su ba su san shi ba. Irin Ta haka nan sai ka ga wato kenan ko dai a dunkule ya zama sun amshi wannan abin da Bature ya zo da shi a matsayin abu mai kyau, ko kuma a dunkule su kore shi su ce bai da kyau. Ba wai domin sun iya fasa shi, sun baza shi, sun gane kan gan shi sala sala ba. Alal misali, mu ɗauki ka ce ka ɗauki lamarin riban banki wanda ake ce ma interest, ka kai ka je kana neman fatawa, kana tsammanin wanda bai san al'amarin banki ba zai iya baka amsa wadda ta dace? Kana da wuya ko ya baka naƙisin amsa zai baka, saboda shi bai san cikakken abin ba. Ta yi wa a dunkule ce maka kai wannan caca ce, kurin ya gama, amma bai san ta inda ta zama caca ba. Ko tana yi wa a dunkule ce maka eh to ai riba ne, kuma ai sana'a ba riba. Kowanne daga cikin biyun nan ya da ya faɗa ba ya dun ya fahimci abin ne hakikanin sa ba. Wannan na ba da misali ne. Haka nan kuma mas'aloli da dama wanda suka shafi wannan lokaci, zaka ga sau da yawa mutumin da ya jahilci zamanin yana da wani gaske gane shi har ta yadda zai kwatanta shi da addini har ma ya fitar da hukunci. Sakamakon haka nan sai zama sau da yawa su irin su malaman da suka jahilci zamani din sun kasa jagorancin mutane a irin wannan zamani. Kuma suka ja su sai su kai su wani wuri, ko kuma ainihin su wani abu sai ka gashi ba wani bin tsoro ke da shi, sai su firgita su, kuma ba san ba wani abin tsoro ba ne. Kiran wani ya sa uniform suka ga ya ɗaura wani janjami ya kai mai wa duk su firge, ko kuma ta yi wa'yansu 'yan na'urori in suka ga an matsa wani abu ya wani karar ya fi shiga fitar da su su firgice. Ka gane su ce kawai. Don na san akwai wani irin wannan muna magana da shi, wai muna ana maganan wannan terminal na kwamfuta wanda akan buga ya fito da sunayen mutane a wajen bukin na jirgi za ka ina ka tafiya. Shi abin da ya bashi mamaki shine wai a filin jirgin sama kawai da aka matsa sunan ke fito, sai ya ce ya bani Isra'il. Wato shi abin ya bashi mamaki ne mal, wato bani Isra'ila sun to kuma mutumin na abin takaici mahaddacin Alkur'ani. To amma kaga shi kawai wato kwamfuta kawai sai sa kawai ya burge har yana yaba ma bani Isra'ila, wanda su ne suka fi kowa adawa da addinin nan, su ga ainihin sun burge shi saboda menene? Bai shi kwamfuta ɗin nan firgita shi. Me yasa kwamfuta ta ba shi tsoro? Bai san kwamfuta ba, ko ba lura ba. Amma masanin kwamfuta wanda ya san kwamfuta ya san addini, sai ma ya gaya maka cewa wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Sai cewa yana kwamfuta na daga ɗaya daga cikin ayoyi ne na Allah ta'ala. Wataƙila ma har ya kawo maka inda aka yi magana kan irin wannan a hadisi. To kaga ashe akwai buƙatar masanin addini har wala ya zama masanin zamani. Kuma haka nan ɗin ne in ka duba ko da littattafan magabata ne zaka ga wannan. Zaka ga ana ce ma mutum arifin billah wa arifin bi zamani. Zaka ga irin kowane malamin zamanin da musamman ma wanda ya taji zaka ga ya tara wa'annan siffofi guda biyu. Arifin billah yake, wato ya san Allah, kuma arifin bi zamani, ya san zamanin da ke zama a ciki. Yadda wato kenan saninsa da addinin Allah da kuma saninsa da zamanin yasa zai iya kawo addini ya dace da wannan, ya iya fassara addini ya dace da wannan lokacin nasa da yake zaune. In ko ya zama ya san Allah amma ya jahilci zamani, to ƙarshen al'amarin kuma sai ka ga jahilcinsa zamani ya masa babban illa a kiransa ga tafarkin Allah ɗin. In ko aka ce shi dama shi bai san Allah ba, zamanin kawai ya sani, to shi kuma dama ba wannan ba a batunsa. Domin shi ma ainihin bai shigo ma da'iran addini ba, bare a yi magana addini da shi, shi dama shi duniyan kawai sani. Ta haka nan muke ganin akwai buƙata ƙwarai ga 'yan uwa waɗanda suka rigaya suka san zamanin nan, don sun karanci zamani, su sadaukar da kai. Dama karatun zamanin nan akan yi ne domin a sami an gama a karatun a kama aiki, an kama aiki na a sami albashi, a yi cefane mai kyau, a ci abinci mai daɗi, a sa sutura masu kyau, a hau abin hawa, a zauna gida mai kyau, shikenan har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo. Ko ba shikenan da ba shine dalilin neman ilimin zamani ba? Dama shine duk wanda ka gaje makaranta shi yana neman wannan. Na san cewa a nan a wani lokaci nan da wata jarida, ba ma wata bare in ce jarida da ake cewa New Nigeria, Sai aka yi rubuta ra'ayin edita, suka ce wannan tun wajen shekara wace shekara ce, ina tsammanin 78 ne nake zato, 78, kamar shekara 11 kenan da suka wuce. Sai suka ce motoci sun yawa a ƙasar nan, wanda ka ji ainihin cunkoson motoci ba wani abu ya janyo haka nan ba, kowane dan gama boko shi kenan sai a bashi bashin sayan mota. Saboda haka ya kamata hukuma ta san da za ta yi ta rage irin waɗannan, a daina ba da bashin sayan mota. To ai fa lokacin da wannan abin ne, ai kai kar ka so ka ga yadda jami'a ta yamu lokacin muna ɗalibai. Duk ko ina rubuce-rubuce ne ɗalibai suna nuna rashin goyon bayan su ga wannan, ya za a ce ba za a ba da kalon ba, kaza kaza kaza. To wani ma wani yake gama a nan Bayero ma har jaji ake yi, wani ya zugum ya kasa cin abinci. Yake ce wani to don me muke karatu, kaga ba su ba da kalon ba, to me muke mu karatu? Wato in ka je zaka ce an yi ma 'yan makaranta mutuwa a lokacin da kawai duk Najeriya ta ce a daina ba da kalon. Dama ainihin dama gida mata mota don su ake karatun. To ya zo yanzu mun kai wata marra da sai ka gama karatun a barka da kwali, ba gidan ba matan ba mota. To ko adama kamata ya ce irin waɗanda suka karanci zamanin nan, suka karanci bokon nan, to su aji, tun da dama gida da mata da mota ne, a yadda da kaɗan wanda ke iya samuwa. Abinci dai ba za a rasa ba, na haura su kan je bakin salati ba ya rasa abin da za a saka mashi. A ɗan yadda da kaɗan mutum ya aje wannan, ya zo in Allah ya bashi wannan ƙwaƙwalwa, ya zo ya nemi ilimin addinin musulunci. Nan da shekara 20 zuwa 30 zai zama malam. Domin a'a, su ma malaman namu ma an ka lura da su me suka yi, ya aka suka zama malamai, da ina ce karatun suka yi. To bare ma ainihin wanda shi yake da wanda yake da tarbiyya irin ta karatun wannan lokaci, wato kenan zaka ga shi karatun zai mishi sauƙi ƙwarai da gaske, saboda yana da saurin ganewa, dama ya ginu a wata irin tarbiyya. Saboda haka nan da nan ya zo karatun fenfen sai ka ga ya fahimta fiye da su. Shi cikin lokaci kankani sai ya fahimci abin da su suka ɗauki zamani mai tsawo ba su fahimta ba. To bugu da ƙari kuma gashi ya san zamani. In ya zama har an kai haka nan, wato ya zama wato kenan an fidda malamai wanda suka haɗa wa'annan kwalitoci guda biyu, kowannen su arifin billah, arifin bi zamani. To ka tabbatar ko to a wannan lokacin ne ake shirye da a jagoranci jama'a. Dama su jama'a wani mutane muke ce musu mutanen gari za su sassauƙa ne kamar yadda nake suna so a ce abin nan na za a bi nan shi kenan, a sun miƙa kenan, ba wani kace na ce. To dama kamar yadda nace mustahili ne kowa ya zama malam. Nasa akwai wanda ya zo yana man magana cewa shi akwai wani ra'ayi da ya ga kamar yana yaɗuwa a tsakanin yan uwa, ya cewa yana da haɗari. Akwai wasu yan uwa da suke ganin cewa ilimi ba mu bukatan shi don abin nan mene amfanin kai ta karatu baka aikata, aikatawa ne kawai. Sai ce to kar ka ja da wayannan, ba dole ne dama kowa ya zama malam ba. Amma in baka zama malam ba dole ka yarda da jagorancin malam. Wato abin da ya zama dole shine ka bi malam abin da ya dace bisa shari'a, ba ka zama malam ba. Don dama ba zai yi kowa ya zama malam ba. In ka ce kowa sai ya zama, za ka ɗauka mutumin da shi dama ainihin bai san karatu ba, za ka fara koya masa abu alu an baki buɗe wozar, ka ce zai zama malam, ai kana rigima ne bayan ya riga ya gemu har ma gemun ya zama fari. Ai ka ga babu ka shi da su sauka shi kawai in dai ya yarda malam ya masa jagora da zance ya ƙare. Ka gani? Ce to babu bukatan aje ana faɗa da wanda suka ce ba su zama malamai ba. Ai dama ba hadafin mu kowa ya zama mu mai da kowa malama ne, amma wasu waɗanda za su ba da kawo kansu, wannan ba wani abu ne wanda za mu zaɓa mu ce kai wani zo ka fara karatu don ka zama malam, kai wani zo ka fara karatu, a'a, wannan mutum ne zai ɗauka ma kansa ya ga to a cikin wannan aiki wanda yake aiki ne na gayya kamar azajinka, wanda wannan zai kama na wannan ɓangare, wannan ta kama wannan ɓangare, wannan ya kama wannan ɓangaren a ɗora. To kaga a ciki kai wace gudunmuwa za ka bayar. In kai mai iya zama malami, to ya kamata ka sadaukar da kai ka kama karatu gadan-gadan. In kai ba mai iya zama malam ba ne, to samu wata hanya da za ka ba da taka gudunmuwa, ko ba lura ba, ga taimaka ma wannan addini, da taimaka ma wannan harka har ta sami nasara.
Wannan kenan. Alhamdulillah, wannan abin da nake kira gare shi nake faɗi nan, alhamdulillah da yawa sun amsa, kuma daidai gwargwado suna yi, sai dai akwai bukatan kuma a sami an fi haka, ko ba lura ba. Wannan neman ilimin nan jihadi ne babba. Ya ma zo a hadisi, wanda ya kama tafarki ya zuwa ga neman ilimi, Allah kuma zai sauƙaƙe mashi tafarki ya zuwa ga aljanna. Kuma ya zo a hadisi, wanda ya mutu alhali yana neman ilimi, ya mutu shahidi. To ashe kaga da mai kamanta shi kanshi ilimin wasila ce ta zuwa aljanna, ko da ma ka mutu kana neman sa, ko ba lura ba. To ashe a lokaci guda da kake karatun nan sai zama gashi karatu kake, gashi kuma ibada kake. Sabanin karatun da akan yi don kawai a sami albashi, a wuce gane mai kauri, a ji daɗin rayuwa, wanda yake shi in mutum ya rasa rayuwar ma shi yayi hasara. In ka san aka ce kamar aka ce dan makaranta ya rasu, sai ka ana ta mashi takaici, kai kai ce bai gama makaranta ya kan fara kwasan albashi ba, kai ce. To ka gani, alhali ko shi da a ce yana neman ilimin addini ne, da babu kai ce, saboda ainihin shi shahidi ne. Ko akwai kai ga shahidi? Dama ainihin hadafin rayuwa don ainihin a sami nasara gobe kiyama ne, to shi yayi nasara. Wannan kenan dangane da al'amarin tarbiyyar kawo. To babu shakka ilimi ba karatu ne ba kawai, wannan kam gaskiya ne. Ko da ke ba mu ce a cikin ilimi ba karatu ba, amma cewa muke yi ilimi ya wuce karatu, akwai aikata karatu. Idan ya zama wato kawai fassaran kalmomin larabci ne kake so ka gane kalma ta Hausa wadda ta fassara wannan ta larabcin, haka zauna a cewa amma kaza ka ce kaga kaza kaza, to fal kaza kaza, to shine fa kaza kaza, to shikenan kai ka gama. To wannan ba kaza ba, ilimi ne ba. Ya kamata in ka iya wa amma kaza fal kaza ɗin nan ya zama kuma wa amma kaza da fal kaza shine ake tare da kai, in an gan shi, in an dube kama shi za a gani. Kuma wannan ba sai ka ce bari in gama sanin fassarori, in na gama sanin fassara kana in zo in fara aikatawa. Da karatun da aikata karatun tare suke tafiya. Tamkar mai tafiya da kafa huɗu, in dai ya ɗage hannun na kafan hagu ya ce zai tafiya da dama haka, kaga ai sai tsallake ne zai riƙe. Amma alhali in ya gwama biyu, to a lokacin ne zai tafiya, ko ba haka ba? To karatu aiki, karatu aiki, har ya zuwa ya kai ga hadafi. Amma ka ɗage kafa ɗaya kana cewa ta karatu karatu, har ya lamarin ka ƙare ka ɗingire, ba karatun ba aiki. Ya zo a cikin asar, man amila bima allama warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda dai ya aiki da abin da ya sani, Allah zai gadar masa da ilimin abin da bai sani ba. Kuma muka duba yadda Allah ta'ala ya tarbiyyar wannan al'umma ta farko, wato ya tarbiyyar manzonsa sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai waɗanda suka yi imani da shi tun farko, za mu ga cewa ai haka ne ya riƙa zuwa musu da addini a hankali, ana aikata, sai a zo da wannan abu a hankali, sai aikata har addini ya ginu. Da an zuba musu da addinin gaba ɗaya, to da ainihin aikata shi kuma ya wuyata musu. To ashe ka gani, tun da Allah ta'ala ya tarbiyan al'ummar nan da saukar musu da hukunci a hankali a hankali, suna kuma aikatawa. Kaga ashe wato wannan ma abin nan kyakkyawan misali ne gare mu kan cewa to haka ake tarbiyan al'umma, haka ake neman ilimin a wurin mu. Sai da ƙarshen tarbiyya ɗin nan da waɗannan al'umma ta farko ta samu, sai zamana in ka dubi al'umma a ɓangare guda, ka dubi alƙur'ani a ɗaya ɓangaren, sai ka ga abu ɗaya kake kallo. Ɗauko alƙur'ani ka duba inda Allah ta'ala ya ce ya ko inda kuka imani ku yi kaza, dubi al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam abin da take kenan. Dubi alƙur'ani ya ce ya ko inda kuka imani kar ku yi kaza, ba ka duban shi a cikin al'umman manzo ka ga wannan. Sai dai zama wato kenan duk lokacin da umarni ya zo a shirye ake da aikata a aikata. Ba cewa nake yanzu za a ji addini ne a fara ɗauko shi ta tushe ba, a'a, addini ya riga ya kammala. Amma a wannan zamani da muke ciki akwai waɗansu abubuwa da dama
Wanda yake su ma za su iya zama wajiban zamaninmu, amma za su hau kanmu ne a wani zamani ba a wani ba. Wato kenan sai ka ga wani abu gashi ya hau kanmu amma aikata shi ba shi wa yanzu, amma yana iya wa nan gaba kaɗan. Wato mataki mataki, in mataki ya zo ana iya cewa to yanzu fa lokaci ya yi da ya zama dole a yi kaza ko kuma dole a bar kaza. In daidai wannan lokacin ya dace ya mutum zai iya sani. Shi yasa ma ke da muhimmanci ya zama malamin addini kuma masanin zamani ne, don ya zama shi bai jahilci lokacin da ya dace wani abu ba, kada ya kaca ba. Wato kenan zai zama yana tafiya kenan ana sani ana aikatawa, ana sani ana aikatawa, ana sani aikatawa, sai da ainihin ka ga mutum da ayyukansa da karatunsa sun yi kunnen doki, wato ɗaya bai fi ɗaya ba kenan. Ta haka nan irin wannan mutum ne zai iya koyar da mutane, don da yawan mutane ba ma su iya karanta wa amma kaza far kaza ba, amma suna iya kallo da ido. Mun sani ma ai muka lura da ai za mu ga cewa ai da yawan ma mutane yanzu kana musu wa'azi su ma ba ma wa'azin suke sauraro ba, kallon ka kawai suke. Na farko su ce daga ina ne ma ya zo tukunna ne, yanzu za ƙoƙarin su bincike su sai sun gane ka tukunna, so in sun aminta to shikenan alabaci abin da kake faɗa ne daidai. Na farko wato kai suka fi ba muhimmanci fiye ma da abin da kake cewa. To ashe ko haka nan ne, ashe wanda ya zama addinin ya sifatu da siffan addinin, in ka ganshi zaka ga addinin, to shine zai fi dacewa da ya zama yayi tarbiya ga jama'a. Wannan kenan. To kuma kamar yadda nake cewa da farko, akwai babban haɗari ga idan mutane suka bumbunto ko kuma aka je aka jajibo su, to ba shirya ba. In aka jajibo mutane suka zo ko ba za a iya masu jagoranci na gari ba, to ƙarshen al'amarin su za su ja abin yadda suka ga ya dace musu. Sai kuma shi a sami karkasuwa kashi-kashi, da faction ɗin masu zafi da masu sanyi-sanyi da 'yan asassauta da sauran. Duk ya bai ko ina. Shikenan kuma suka gama kwasan mutane suka kasa biyu, su kuma suka zo suka yi jangon, suka ba san abin da ma ya kamata su yi nan gaba ba. To abin da za su ce sun riga sun ce ba su mai kuma wani abin yi kuma an gama. To ka gani wannan akwai haɗarin gaske ya zama mu ma mun yi kama da irin wannan, ya zama mun fara abin kaman an cinna ma auduga wuta, ya gama mai ko ina, kuma suna ce to me za a yi, a ce to guda kaza ba a shirya ba. Shi to wayannan kuma kun narki na mun ma dama mun zo ne mun ɗauka sai kaza ne sai su wani wuri ko ba ka ba. To kaga akwai bukatun lalle kenan wato ya zama akwai taka tsantsan wajen yin da'awa. Ba wai ina cewa a kore mutane ba ne, ba haka nake nufi ba. Tun da yake mutane suna bukatun shirya dama a zaka nuna musu dai guro, amma dai ya zama akwai dibara a wajen kira din. Haka ana cewa yanzu kusan abin nan wannan da'awa yadda mutane suke ta jinta a siyasance suke ta ciki. Kuma mutum ya zo magana sai ta magana kan harkar siyasa, yana cewa azzalumi sun yi yan mulkin mallaka sun yi kaza, waɗannan yan barandan Amerika sun kaza, Isra'ila alitsi ne mata irin waɗannan dai ai zance kenan su mutane Allahu akbar Allahu akbar shi kenan. Wato kenan sai kai an gama tsitsi ne mai Isra'ila albarka, kuma sai kowa ne ya je ya kuma ayyukansa ma kila ma abin yadda Isra'ila ainihin ta shishirya ne ake tabi. To ka ko ina jin ko Isra'ila ba ta damu ba, ko za ta damu don ka tsine ko shedan ma zai damu ne in kai ko ba shi kullum ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, mutane masu cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kuma suna cin aljihun sai ce oh ba dai ko ta ta'awizin tun da yake dai wato ainihin dokan da na kafa kuke bi yadda kuma nake so kuke yi, ba sai ku yi ta ta'awizin ku ba. Da amma inda ainihin zaka ga wato za su saba maki a aikin su, to zaka ga ainihin hankalinsa ya tashi ya kai ya komo yana neman ainihin sai sun masa da'a. Ya kamata abin kada mu wato kenan mu ba da'awan mu wata irin sura ga mutane kamar cewa ainihin mu kawai siyasa ce ta dame mu. Ana yin da'awa irin ta a siyasance ga bainar jama'a ce, amma ya kamata mutum ya zo gidanka ya ga kuma ba siyasan kuma ne ake batu ba, ana kuma batun lahira ne, ana batun wuta da aljanna, ana neman ma mutane tsira daga azaban Allah gobe kiyama da kuma shiga cikin Babban sa'ada aljanna. Mutane fa lokacin da manzon nan sallallahu alaihi wasallam ya fara kira na bayyane, me yake ma mutane? Cewa ya ce ya ku Abu Jahal, kun cika zalunci, saboda haka ku ba da wuri, mu ne muka dace da mulki. Ina lokacin da manzo ya da'awarsa ta farko a bainar jama'a, ta kira ma'ashara Quraysh, ya kira abin nan banu kaza da banu kaza da banu kaza, har da Banu Hashim inda ya fito, da Banu Abdul Muttalib. Da yayin da suka gama tattaruwa akan dutse, shi yana tsaye, kowannen sa yana zaune, ya ce da su idan na ce muku a inda nake tsaye ɗin nan, ina iya ganin a ƙarƙashin dutsen nan ga mayaƙa nan sun zo su auka muku, za ku yarda? Suka ce eh, don san kai ne gaskiya ne. Ya ce to ina muku gargaɗi gaba ga azaba mai raɗaɗi. Kuma farkon da awa ta manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya gargaɗi mutane ga shiga ga wuta. Shine wannan la'anan nan ya tashi yake tabballaka alli hada jama'atana ko da wuta. Shi wannan duk wannan ka tara mu. To a lura yanzu ba ainihin abin nan jawabin siyasa yi ba. Yana gane musu inda za su tafi, don da kuma ba makawa. Ba makawa za su mutu, makawa kuma in an mutu za a tashi. Kuma in an tashi nan ba za a koma mutuwa ba. Rayuwa ce ta har abada. To a wani hali za ka yi wancan rayuwa? Wancan rayuwa mai matsanancin muhimmanci gashi, amma duk da matsanancin muhimmancinsa a wannan rayuwa walakantatta a nan ne ake neman can. Ba wanda zai mutu ya nemi can a can. Saboda kaga ashe wato kenan abin da ake neman mutane can din ne. Wannan kuma hanya ce. Ko ba lura ba. To kada hanyar ta zama kamar ita ce dama manufa, inda kuma za a manta. Idan ainihin har aka manta da inda za a, to ba mamaki a buga ko ina. Muƙaddara wani mutum ne ya fito tafiya, sai ya manta inda ya fito, sai kuma ya manta inda za shi, ya makuwa. Akwai mamaki in ka ga yana tsallen kwado, to shi bai san inda ya fito ba dama. Kuma in ka tambaye shi ina za ka, shi ma bai san inda za shi ba. In ya so ya gabas ko ya yamma ko ya kudu ko ya arewa ko ya daji ko ya gari ko ina ma sai ya tafi, tun da yake shi bai san inda za shi ba. Eh, duba ga mahaukaci man, shi yana da wurin zuwa ne? Idan ne ga dama sai ta tafiya. To ai mutum ya haka nan al'umma in ta manta da inda ta sa gaba, ta manta da ainihin hadafi na ƙarshe, cewa za ta ga ubangijinta ne wanda ya halicce ta, kuma tana son ta kyakkyawan komawa. To in ta manta wannan, to za ka ga ainihin kuma wato kenan tana taɓa ganiya kamar wadda ta sha ko wadda aljani ya buga. Kuma wannan in ka lura ainihin abin halin da ainihin al'umman nan da muke zaune a ciki haka take ciki. Don in ka dube ta san bata san inda ta gaba ba. Ba wani wanda ya san wato wai don menene ake jago ana jan mutane a kai su ina ne, ba wanda zai gaya maka. Sai ya ce maka ai abin da ake nema a sa masu abin nan kayayyakin masarufi, ba a sami jin daɗin rayuwar duniya, ko a nemi mu ba mu da titin mota, wannan mu a yanka mana local government, mu ko state din mu yadda ba. Wannan shikenan abin da ake ta magana akai kenan, mutum ya rasa ma me ya dame shi. To kai a yanka maka state din, a yi maka local government, a yi maka titi ya je ƙauyen kuɗin, a yi maku sa maku ruwan famfon ka mutu. Ko haka ba baka state ɗin nan baka, local government ɗin nan baka, an yi titin motan baka nan, ga inda ya amfane ka. A ce ainihin a ce shi mutum ma wai duk hadafin shi ne a shirya a daɗaɗa masa rayuwa domin ya ji daɗi. To kuma alhali ba wanzuwa yake ba. Ya kamata ya zama wato kenan da awa ta siyasa in ma ita take zahirin abin da mutane sukan gani, to in sun zo su ga kuma ba siyasa ake ba, ko ba lura ba, ko ba ka ba sai zama wa'annan kawai 'yan siyasa ne suka fito da ta wani salo ta addini. To na ce da zan yi magana kan wa'yansu mas'aloli ne da suka shafe ni da ba zan yanzu na tuno wani kuma. Akwai lokaci da ne magana ban san ko ya je kunnuwan yan uwa ba, ko na ɗauka ya ji lokacin muna tsare ne a Kaduna, a cikin ta'alimi ne muka yi magana. Amma lokacin da na fito sai na ga kaman bai je kunnuwan yan uwa ba, ko kuma ya je ba su damu ba. Wannan magana ita ce ta rawani. Rawani ta rawani yana nema ya zama kaman alami na in kai ma ka shigo da a wannan sai kai. Na ga wani a wani IBC da aka yi a Zaria, kawai kowa ne ya zo sai na jin kunya, sai dan sami ko da dan guntun wannan sa ne ya tsaga ya dan zizara, shi ma dai yayi rawani.
Wato rawanin ya zama kamar shine ainihin alamin da ake sanin dan uwa da shi, kuma wannan yana ainihin shi ya amsi da awa kenan, sai samu dan wani kyalle da ya zara aka. Sai zama kowa har da ma wasu sun dan sa shat, wani ya sa ɗan rigan Fulani ya zizara rawani kuma yana ta tsalle tsalle, tun da kira ma yaro ne kuma yarantar na tare da shi, kuma an raga shi da rawani. To tun in muka ƙyale abin nan ya tafi, shikenan za mu koma kamar Sudan, wanda rawani ya zama national dress, ya zama shigan al'ada ko ba ga wani gargajiya. A ya zama kowane mutum a Sudan sai ka kawai sai sa rawani, ba da wani alami, ba da wani nasaba da addini. Don haka su ima yana zaka ga ainihin da watan azumin Ramadana, wata Ramadana, dattijo a Sudan baya azumi amma yana da rawani. Kuma in muka duba tarihi za mu ga cewa akwai wani lokacin da aka ce Bawa Jangwarzo sarkin Gobir ya kafa dokan da ya hana sa rawani sai daga shehu da waɗansu kalilan daga almajiransa, wanda ya nuna ma ashe rawani ba al'adan Bahaushe ba ne, ba al'adan Bahaushe ne ba su Bawa Jangwarzo suna naɗawa. Bayan tabbatar addini ne a nan su almajiran ɗan Fodiyo suke sa rawani, ya zama kuma alami na addini ne a sa rawani. To kama kama kuma da tafiya ta tafiya har aka manta ma asalin addini ne abin ya kafa foundation ɗin abin, aka fara takaman cewa ana da jinin Fulani da jinin wane dan wane. To shikenan sai kuma rawani ya zama alamin sarauta. To kuma da sarakai kuma ma suka shiga ainihin ba makaɗa, dama dogaransu da zagage duka suna sa rawani. Sannan kuma a nan mutum ya zo buga kiɗa da mai joje da mai kotso da mai zai duk shi ma sai sa rawani. Ana aka ɓata ma'anar rawani, ya zama bai da wani nasaba da addini. To in ya zama wato a nan yanzu muna ɗaura rawani ya zama kuma alami ne na addini muke yi, to zai zama zubar gada in ya zama mutum bai alamta addinin ba sai a rawani. Ta yi kuce ma ai an ga rawani a hadisi, ban ƙi ba, akwai, yana da kyau a naɗa, amma kuma mene, bai kamata kuma in an dube ka a rawani ne kawai addini a wurinka ba. Ya kamata ya zama in an dube ka aka ga sifan ka sifan musulmi, maganan bakin ka ta alamta addinin, kuma maganan da kake yi biyu da duk maganan da za ta fito bakin ka ta zama ta alamta addinin, kuma ayyukan ka ya zama shi ma ya alamta addini. To wannan sai rawanin ka ya zama ado. In ba haka ba kuwa, in ya zama a zantukanka da ayyukan kai baka alamta addini ba, to lalle rawanin nan naka kana yin izgili ne da addini. Yana ka fa alamta addini ne kawai a rawani, sannan kuma ayyukan ka a ainihin ya zama wato kenan ba babu alama ɗin. Sai nake cewa to wannan abin da nake cewa a lokacin muna Kaduna, nake cewa to nan gaba insha Allah za mu sa ya zama kamar doka, ya mu ban cewa yana mun kakaro doka ba gaba kuma ce ina kuka gani, ai hadisi ya ce an naɗa. Ya mu muna iya makan wannan, kuma yana iya zama maslaha cewa ba wanda zai naɗa rawani sai wanda aka naɗa masa. To kuma ba wanda za a naɗa ma sai aƙalla ya haddace Alƙur'ani, kuma ba kawai ya haddace ba, har ya san abin da ya haddace, kuma yana ya ayyukansa ma sun tabbata da Alƙur'ani. Ina ganin cewa dukkan da ba Alƙur'ani rawani bai cancance shi ba. Sai ce amma ana iya ɗani. Yanzu mutum yana iya yin ɗani kafin ya zama ƙa'ida, ko ba ba? To ta ya kamata ko in kana son kai ɗani ya zama kai nufinka nan gaba ba za ka cire ba, ko ka so ka ɗan ɗana ka aje. Yawwa, to sai ne ina ɗauka ai duk wanda na gan shi da rawanin nan ina tsammanin ya kama hadda ne ga dangana, wai yana ɗani kafin kuma a tabbatar, ko ba lura ba. To amma sai na ga abin da yawa, anya ko mutane akwai wasu mutane sun gane ɗani ko suke yi. To ya kamata dai wato ya zama a yanzu dai a ɗana, amma kuma ya kamata duk wanda yake ɗani ya zama cewa wato ainihin nufinsa ba zai kwaɓe ba. Wato abin nufi na ya kama hadda gadan-gada, ta yadda kenan ran da aka ce to yau za a naɗa masu wani rawani.
Sai kuma dangane da da'irorin 'yan uwa wanda yanzu suke ta bazuwa ko ina, wanda inda ke da can ba wa'yansu da'iran 'yan uwa yanzu akwai. Abin da za mu lura cewa mu fa ba ƙungiya ba ce, mu addini ne. In muna da wata ƙungiya to musulunci shine ƙungiyar mu. Ba ƙungiya muka kafa muka naɗa mata shugaba da sakatare da ma'aji da mai watsa labaru da sauransu ba. Wannan tsarin ma mu bai dace da mu ba. Inda duk aka sami wani ɗan uwa kuma daidai gwargwado Allah ya bashi sanin addinin daidai gwargwado, kuma yana shiryar da mutane dangane da daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da shi, mutane suka kewaye shi kenan, zance ya ƙare, dama abin da buƙata kenan. Amma babu irin wannan tsare-tsare irin na 'yan ƙungiya. Idan ya zama tsare-tsaren 'yan ƙungiya ne, to dama abin da irin makoman da ƙungiyoyi suka saba fuskanta, to irin shi mu ma za mu fuskanta. Haka tun farkon harkar nan ba mu taɓa nuna cewa ƙungiya muka kafa ba. A'a, addini ne gashi muna karanta shi daidai gwargwadon fahimtar mu muna aikatawa. Duk wanda yake shi ma yana irin wannan karatu yana aikata, muna tare da shi, mun san shi ko ba mu san shi ba. In ya zama wato kenan aka shiga tsare-tsare irin na wanda sauran ƙungiyoyi kan yi, to yana da haɗarin gaske. Na farko yana da irin wannan yakan ba kowane irin mutum dama, musamman ma in ya iya bakinsa. Kamar za a yi taro, to za a yanzu za a zaɓi sabon sakatare. Wani daga ina da shawara wani ya kamata ya zama sakataren mu. Shikenan ya yi kenan an yi ya yi wannan shi ne ban goyi baya ba, wani ya fi shi dacewa da zama sakatare, kenan a zaɓi sakatare. To ana nan in haka ne ma wani zai iya kunno kai, shi kuma ba nufinsa alheri ba ne, kuma ya iya zama sakatare. Wataƙila ya iya baki felan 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 da baka mana magana felan felan felan, sauran aka ce wani a sakatare, mun goyi ba, mun goyi ba, dama shi kullum felan felan. To ta yi shi kuma ainihin ko in gizo shi aka yi don ya zo ya wata ɓarna, shikenan sai ya zami kanshi a sakatare. Ana taro ana rubuta ana cewa to aika da takardun taro a wannan wani yana da cikin dalilan da ya sa mutanen nan suka kasa gane da za su yi da wannan, san ba su gane irin kanta ba, su ba su gane hanyoyin da ake su ce wato ku da me ku wace hanya kuke fita da jama'a ne, su ba taɓa ganin an raba invitation ba. To ina kuke samun kuɗi ne? Su ba su taɓa ganin abin nan ma'ajiya a banki ba, ba su ma ga ma'aji ba. To abin yana ɗore musu kai. In kuma suka zo ijtima'i ba gane shi suke ba, su sun fi son su ga ana taro ne ana ɗaga hannu, ni ban goyi bayan da kaza ba, to ciyaman sa wannan al'amari shugaba mai gina bani goyi bayan sa. Abin da suka saba ga wannan za su gane shi tsaf. To sai su ga kawai su ba su ga wannan ba, har sukan ce to wani lokaci ne kuke taron ku ne? Haka ki ba wani taro ijtima'i ne shikenan, amma shawara da in kana da wani nasiha da zaka ba yan wasu ka ba da nasiha shikenan. Gashi a'a, ko dai kuna taro da tsakan dare a wani wuri. Saboda irin wannan tsarin ya saba ma fahimtar su. Da irin tsarin da ya dace da fahimtar su ne, to da yana da sauƙi su kurɗo har kuma su ɓanna. To lallai ya zama wato kenan ta kowane hali irin tsarin mu bai dace da irin tsari irin wannan ba. Ko ba lura ba, ya zama wato kenan da'ira dai abin da suke buƙata illa iyaka ga yan uwa, ga kuma wani dan uwa da suke darajtawa, suke ganin kuma Allah ya bashi wa'yansu darajoji kamar daidai gwargwadon ilimi da kuma takawa da sauran, za su iya amsan ilimi daga gare shi. Ko ba lura suna karɓa, shikenan nan shaka da da'ira ta kafa, ko ba haka ba. Amma bukatan a ce to za a yi bikin kafa da'ira, kar mu zama yan wa'azin ƙasa baki ɗaya. A tafi an kafa muku da'ira, to alhamdulillah ga amirin ku. Shi kenan a tashi zuwa can a fara kwama shara, wannan ce shi bai da amirancin wannan amirin din ba ma. Ko a lura an abu ya tsiro ne da ƙashin kansa, to tsige shi na da waya, amma ka je ka dasa shi kenan yana da sauƙi ka tsige. Ko ba kai da ka dasa ba ma wani ma sai zo ya tsige, tunda abin bai tsiro da ƙashin kansa ba. In ko ya tsiro ne da ƙashin kansa yana da waya ma wani ma ya gane kanshi. Don kuma akwai haɗarin abin nan daidai ɗaya da'ira ta bayyana da ƙashin kanta, shi ma akwai haɗari. Wajen kawai nan da nan ka ga da'iran ƴan uwa, wani ɗan uwa kawai ya bayyana ta wani wurin da ba a san koma ina ya bullo ba, ya zama murshid. Kafin haka in dai ba ya gogo da irin wannan fikira ba ne, to za ka samu Yana koyar da ita irin ta tafi kiran. Ta yiwu ba wai muna zargin cewa ko bai abin nan yana da mummunan nufi ba, ta yiwu da kyakkyawan nufi yake, amma kuma iyakan abin da zai ya sani ai shi zai faɗa ko. To in kun bai san abin yadda ya kamata ba fa, ai dan abin da ya sani zai sanar. Sai ka ga in aka ne za a sami bambance bambance a fikira. Domin wancan da'iran abin da suke koyarwa daban, wancan da'iran abin da suke koyarwa daban, wancan da'iran abin da suke koyarwa daban. Sai zama koyarwan ya bambanta, saboda haka tunanin fikirorinmu na bambanta. Haka zai zama yana da muhimmanci ko da waɗansu ‘yan uwa sun sami gungu kansu kuma suna ganin za su iya haɗuwa kamar sau biyu ko uku ko abin da ya fi haka nan a mako suna ta alimat ya su ya su, to ya zama lalle ilalla sun nemi ko da ɗaya daga cikin su wanda yake da kamar ya iya goguwa da tarbiyya da ya kamata ya je wurin tarbiyya a yi masa tukuna, kuma ya fahimci fikira ɗin wannan da'awa da inda ta sa gaba tukuna, ko ba lura ba, kuma ya abin ta yadda kenan zai zama fikiran da ke ba irin wanda ta dace da ainihin fikiran wannan kiran, kada ya zama shi tasa fikiran ne ke koyarwa kuma wasu fikirorin su samu bambanci. Sannan kuma akwai abin nan wani zantuka da ya shafi wani, wannan kuma ya shafi yan uwa. Wani lokaci an aka zauna musamman man ba aikin yi, in aikin yi bai ishi yan uwa ba, to aka zauna ainihin tsegunguma akan ta tai ba ganin wannan abin wannan ba wani bai da da'a, to abin da aka ce shi ba bin ma'ana, sai koma waje ɗaya irin nasa. Tashi nan ga maka shi mutumin dama ne ba sa abin da ya kawo shi wannan wurin. Shi kenan. To daga irin wannan sai ka ga wato kenan gashi an zo ana zazzaune duk kawo ka a haɗe, amma wannan yana kallon wannan aka wannan, sai zuciya ba ta haɗu ba. Akwai bukatan ainihin ya zama wato kenan irin masu yawo da irin wa'annan zantuttuka a tsakanin yan uwa da sun kawo maka irin wannan ka kwaɓe su. Wannan ma ba ma mu ba ta yi kai kana yaɗa wani mutum ya yaɗa jita-jita da kyakkyawan zato ba da mummuna ba, amma akwai wani, akwai kuma in ce ko in ce wasu makiya wanda yake ba a ganin su, suna kuma ne za su iya ingiza mutum. Ana nufin shedanu, akwai shedan, dama shedan yana iya maka wahayi a zuciyanka cewa kai ba ka ganin wannan irin abin nan shi a ce akwai sincerity a ciki, sai a zuciyanka ya cika cin daɗi, kai da zuciyanka kake magana ba, ana nan sai ka sai ya maka wahayi, ka san shedanu na yin wahayi, sai ingiza ka sai ka taɓi wannan, kai kana ganin wani ko a cikin al'amarin nasu akwai sincerity, to ya ka ce kai kuwa na ai ba abin da yake da gaske ne. To ni dai yana ɗore man kai, kaga yana ɗore man kuɗi, kai ina yake samun kuɗi yake ta cin daɗi haka. To shikenan sai kuma ainihin wannan ce kana fa da gaske, sai shi kuma ya je taɓi wani, sai kake ganin wani yana fa cin daɗi. To kafin a haka ainihin jita-jitan baza cin daɗi har ma wanda bai taɓa sani ba, ka gane a shi bai taɓa zuwa ba sai ka ga yana ba da shaida. Cewa kai ku fitar da fitar batun sa kawai da Allah yana ta cewa abin a sha yunwa, shi ko yana kullum yana cika cikin sa da ainihin kaji da kwayaye, ku fita batun sa. Ko ba lura ba. To shedan na iya kuɗowa ta nan. Wannan na san abin nan irin zagaye-zagaye da magana sassauƙan abu ne, musamman man ba da aikin yi, inda aikin yi wani lokaci akan manta irin wayannan, kuma ta yi kaga abin ɗan ƙanƙani ne, to amma yana iya yin illa babba. Dubi jita-jita nan da aka riƙa bazawa zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, dubi da aya ta sauka irin gargaɗin da Allah ta'ala yake ma mu'mini, yana ce da su tahsibunahu hayyina wa huwa indallahi azim. Ko kun ɗauka abu ne sassauka kuna dan baza kaji an ce amma kuma a wajen Allah babban abu ne, Allah ya fusata aino da wannan jita-jita ake bazawa, amma mutane ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Kuma Allah ta'ala ya yi magana da ƙarfin murya, ya ce ya idukumullahu an ta'udu li mislihi abada in kuntum mu'minin. Allah na muku wa'azin kar ku koma ga irin wannan jita-jita har abada in har ku mu'mine ne, har da sharadi in fa ku mu'mine ne. Kaga sai wanda yake ba mu'mini ba shi ne zai iya ɗaukan irin wannan jita-jita yana ta bazawa. Su wanda suka ɗauko jita-jita nan suna bazawa zamanin annabi, manufansu shi su dagula lamari. Sai to gashi na yana ga muku, ko wani mutum ya taso an ce wai yana jin magana daga sama, to ga irin abin a gidan sama kun ji abin da ake. Dama abin da suke so kenan, in wannan yayi nasara shikenan sai a ce to ai wannan ma ba mu amince masa ba, ya za a ce kana jin magana daga sama, gidanka ma ga abin da ake, shikenan a tarwatse su. Manufan su kenan, sun ɗauka za su yi riba ta nan. To alhamdulillah ya zo a ainihin shugabannin wannan al'umma wadda manzon nan ya kamanta su da taurari. Saboda haka duk da an baza wannan, wanda suka fitinu kawai su ne fitinanu.
Bai fitini mumine na gargaru ba. Wanda kuma dan sun iya kwashe su sun dawo nan da nan suka gano suka yi nemi Allah ya masu, har ma wasu aka yi musu bulalan kazafi don ya wuce. Makiya ba su cimma nasara ba. To irin wannan wallahi shi ne fi jin tsoro a cikin wannan harka. Na fi jin tsoron ya zama akwai rigingimu tsakanin yan uwa fiye da ko ma in ce ni ma bil hasil ma wallahi ba ni jin tsoron makiya na waje wanda suke bubbuge mu ɗin nan su riga a kurkuku domin su ƙarfafa mana al'amuran suke. Amma abin da zai
Ina.
Ka kwaɓe shi, malam ba mu san wannan magana, kar kuma ka saki kawai ita. Ya kan sani na da wani alheri ya ga cewa ka doɗe wannan kafan baka shiga zuciyarsa ba, shi kanshi ka buge masa gwiwa nan gaba da wani gaske gashi ba wajen wani. Amma in ya zama kai ai ko ni ba na da iya tunanin wannan, ashe kai maka sanin hakan, ai ma wannan ne ga ma to shi kenan. Sai ka ga wato kenan jama'a sun haɗu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ko gashi ana zazzaune ana ce kai a wannan harka jama'a sun haɗu, amma ko kowa ne yana kallon wannan da wannan. Ta irin wannan sai a samu baraka ta zo, sai a sami kashe-kashe da irin an karkasu kashe-kashe, bayan nan aka kashe kawo ba an kasu kashe-kashe, abin da nake nufi kenan, an kasu kashe-kashe sai da mai alin sa a shiga cewa kai rabu da wayannan ai yan boko ne, ku fita sha'anin su, wayannan sai ka kai da Allah wayannan ba su san boko ba. To kaga nan an rabu biyu, ko ai wannan ku rabu da su foma izala su ne, ko ba lura ba. Wayannan su riƙa cewa abin nan su har yanzu suna nan da barbashin ɗariƙansu a jikinsu ko abin da ya kama da haka nan. Irin waɗannan su za su iya yin illa ba karama ba. Addini dai alhamdulillah ba a jahilce shi ba. In ka ga abin da ka san ya saba ma shari'a dangane da wani dan uwa, jagora ne ko ba jagora ba, yi magana da shi, kai masa nasiha a gefe guda. To malam na ga wani abu wanda ya ɗore min kai, tai wani ne bai fahimta ba, na ga ana yin kaza, ashe wannan ba kaza ba ne, sai maka bayani. Kaga kana neman gyara kenan. Kamar da Allah ta'ala ke cewa dangane da irin waɗannan mutane, yana cewa da ba mai zai sa ba za su ɗauki al'amuran su kai ma ulul amri ba, inda wato da gaske suke, maimakon su riƙa ya yaɗa shi. In mutum gyara yake so yayi, sai ya nemi mutumin da abin ya shafa, ya ce tayo kai fa baka san kallon da ake maka ba, mutane suna ganin abin da kake ci wannan magana nan kamar ba daɗi kaza ne. To shikenan kaga gyara kake nema kai. Ko kuma abin nan wani abu da baka fahimta ba kace ku tayi wani ne ban fahimta ba, wannan abu ya ɗore maka kai, menene wannan, ai maka bayani kai da shi. Amma ba ka je ka fito ka zunguri wannan kake ganin wannan inda gaskiya a cikin nisa za a ce kaza, to wannan barna kake nema kai ba gyara ba. To na san irin wannan ba za a rasa ba, wasu dama za su zo dama abin da suka zo yi kenan dama, tun da yake mun gani a waɗanda suka gabace mu a irin wannan harka. Alal misali akwai wani rahoto wanda mun daɗe da samunsa, kwafi guda, wanda al-akhbar ne, wata jarida ta Ikhwan da ake bugawa a Kuwait, ko ana ce mata al-akhbar, wani ta yar karamar mujalla haka, ta buga wani labari na wani rahoto da gwamnatin Misra ta buga a asirce. An yi wani ɗan kwamitin asiri na masu binciken asiri wanda ƙwararru ne a ciki. Aka samu Committee for Depoliticization of Religion and the Regionalization of Politics. Wannan wani kwamiti ne da zai tabbatar da cewa ainihin ya kakkaɓe addini a cikin siyasa, kuma ya ainihin kakkaɓe siyasa a cikin addini. To a cikin rahoton, na karanta rahoton duka, akwai wani ɓangare da nake son ɗan gutsuro muku. Suka ce sun lura ikhwan wato yan uwa musulmi a nan Misra, akwai abin nan ƙaunan juna a tsakanin su ainihin ta yadda sun amince ma juna. Akwai amincewa ƙwarai ƙwarai da gaske ta yadda yake ba yadda za a yi ya zama wato kenan ka iya kutsa tsakanin su saboda wannan kyakkyawan aminci. To kuma suka ce suna jin wannan shine kashin bayan nasarorin da suke samu. In har ba a kutsa an sa musu kiyayya da tsakanin su ba, to ba za a yi nasara kansu ba. To sai suka faɗi hanyoyin da za a jefa rashin jituwa tsakanin su, hanyoyin da wayansu dubarbari. Sai da cikin dubarbarin nan shine a riƙa yaɗa jita-jita a tsakanin su. Kaga cewa baka ga ai wani yayi kaza, alhali bai ba. Kuma za a yi ta jita-jitan nan ta hanyar da wanda aka ga masa jita-jitan nan lalle yadda zai yadda abin da ake ga masa gaskiya ne. Alal misali a yi a rubuta wasiƙan ƙarya daga wani zuwa wani, sai wani ya samu photocopy. Kaga wasiƙan, sai kaga abin da yake cewa.
Zuwa ga wani, zuwa wani, kai a zazzagi wani a cikin kaga ne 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 ga maka, sai na ɗauki kan sai ta kaci. Sai je na gaba kuma ya nuna masa haka nan, haka nan, haka nan, kama duk sai wannan abin ya zaga, kowa ne ya ɗauka amana ce aka gaya masa, ya riƙe, amma abin yana zuciyarsa. Sun rubuta a cikin wannan takarda, suka ce ɗaya daga ciki shine kuma a sami in an kama wasu an tsare a kurkuku, a kawo musu rubutun abin da wani ya faɗi dangane da su, rubuce haddasa hannunsa. Ana iya yin ma amfani da ƙarfi ko da ainihin tursasa su ne su rubuta wata takarda ko wani abu da hannunsu na zagin wani ɗan uwa. Sai aka yi masa, to ka gani, sai aka yi masa ta asirce fa, ya kuma ga rubutun ɗan uwan ne, kuma ya gani lalle shi ne ya rubuta wannan, ma ba ma wai an rubuta masa ba, shi ya ko rubuta a cikin matsanancin hali domin dai ainihin a shiga a ɓata tsakanin. Duk dai sun kawo, kuma aka ce wannan rahoton sai da aka kai wai sai da aka a cikin wannan kwamiti na leƙen asiri har da wakilin Paparoma a ciki, kuma sai da akwai wakilin Mossad, wannan ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, kuma har da ma bayan a ƙarshe ma har da comment na Prime Minister Isra'ila. Kaga irin wannan makirci da ake shirya ma wannan addini. To irin wannan fa kar a yi mamakin ya fara shigowa, ko ma kila ma ya shigo. Hanya guda wanda yake ainihin za a yi maganin wannan ba shine a riƙa cewa na ji wani yana yaɗa jita jita ba, ku yi hankali da shi, wannan ma duk ba gyara ba ne. In dai har ya biyo ta kanka da ka ji irin waɗannan doɗe doɗe kama ga masa tun bai tashi ba cewa ƙarya yake, in gyara yake ya je sami mutumin ma, in gyara yake so sai ga an buge mashi guwa bai zan sami nasara ba tana sai da zai zama irin ƙaunan nan da ƙaunan juna ɗin da son juna wanda ke tsakanin ƴan uwa ya zama wani bai iya shiga ba. A Hausa kan cewa sai bango ya tsage ne kadangare ke samun kafan shiga, ko ainihin sai ƴan uwa sun ba da ɗan kafan wani ya shigo ne zai iya kurɗowa, ko shi shedan ɗin ma. To kuma mu sani soyayyan nan tana daga cikin muhimman ginshiƙai na samun nasara har gobe kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, kun ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Kaga kuma kaga an ce wata na manzo har ya gama shirya sahu zai sallah zai kabbara kenan, sai ya ga ƙirjin wani haka ya jiyo yana cewa wallahi ko dai ku daidaita safofin ku ko kuma Allah ya jefa gaba a tsakanin ku ta yadda wannan baya ƙaunar wannan. Kaga duk wata wasila da za ta sadar da wannan soyayya ko da ko daidaita sahu ne lalle a yi ta yadda wato ba za a ba da kafan kiyayya da rashin jituwa yana shi shigowa ba, ko ba lura ba, ta yadda kuma ko da ma ya kurɗo nan da nan za a tun da dama an shirya masa, duk da wani ya zo ya kurɗo da wata magana kawai sai a fidda ita ba shi ba, ko ba lura shi kanshi ma za a iya ga cewa bai nasara ba, kun ba za su gushe ba suna wannan sun ma shayi ba sun daɗe wa'ansu ba su yi nasara ba ne, ta yi saboda yanzu jama'a yawan jama'a cikin harkar nan ta yi wasu su fara nasara, fara ɗiban wasu a wasu a wani ɓangare su da haka nake gargaɗi. Waɗannan kenan ina jin waɗansu al'amurra in aka fara zantutukan su kila ce ba ƙarewa ke ba, sai a tafi sai yawan yan nasihohi ne da suka shafi mu kanmu, kuma mu gane zan sake maimaita mana cewa farkon farawa kai kanka nake magana da kai, kowa ne ya dubi kashin kansa ya manta ma da na kusa da kai tukuna. Kai kanka ɗin nan fa kake son ka sama ma kanka tsira, don duk jama'a suka sami tsira kai ka halaka, ya amfane ka da me? Sai ka ce ai to shi ko da ke na halaka amma duk dangi na sun tsira, ai ba komai. Yana kira a duniya ka ce haka na, amma lahira ba haka ba ne. Ba wani wanda zai sami halakar lahira ya ce to ai dai yan uwana sun shiga aljanna ba damuwa. Ina so a kai a kanka ne zaka lura cewa fa kana neman ma kanka tsira ne, kana nema ma kanka tsira ne, sai ainihin ka tsamar da kanka ne har kake ƙoƙarin ka tsamo wani. Kuma ka gane wannan harka da ake yi wasila ce ta tsamar da kanka, wato kai ne ka fi muhimmanci ma ba ainihin sauran jama'a ba. Kaga cewa kai ainihin wannan harkan da ake ana yi ne domin kai ka shiga ne a yi da kai domin me? Domin ka tsamar da kanka, domin kai ɗin nan ba tare da wani ba ka tsaya gaba ga Allah ta'ala a ranar hisabi kuma a yi maka tambaya. Kai ɗin nan za a gabatar maka da ayyukanka na alheri da na shari gaba gare ka, kuma kai ɗin nan ne za a yi maka hisabi a kuma je ga sikeli a auna maka ayyukanka, kai kaɗan kuma za a kora ka zuwa ga wata ko aljanna. Saboda ka zama ka fahimci cewa kai ka shigo wannan harka ne domin ka tsamar da kanka. Domin ba amfani a shiga ana ta tayi da kai, kai ko ashe kai ainihin ba da kai ake ba. Wato kenan ran da ainihin za a tafi tsira din, an sami tsira, za a shiga wajen abin a ce kai ban da kai.
Dan mene? Ai raka su kake kai, ka shiga cikin su ne da gangan jiki, amma a zuciyanka ba ka tare da su, ko ayyukan kai ka saba. Kaga wannan zai zama mummuna asara nan da can. Wato wannan wasila ce ta tsamar da kai. Don haka wato ne ya zama wato kenan kowane ya ga cewa wato wani gudunmuwa zai bayar. Kamar yadda na faɗi kuma da farko, gudunmuwoyin nan da muke nema na da yawa, na dai ƙarfafa na ilimi, amma akwai hanyoyin da zaka ba da gudunmuwa da yawa. Amma ran nake faɗi a masallaci nake cewa ta yiwu kai ka dafa shayi, kai ba za ka iya zama malam ba, kuma ba kai ba za ka iya yin wa'azi ba, ka dafa shayi ka ba masu wa'azi, kuma kai ma ka ba da gudunmuwanka, saboda mai yawa masu wa'azi suna son su sha shayi. Ko ba lura? To kaga wato kai naka gudunmuwan kenan. Ta yiwu kai matukin mota ne, ka tuka yan uwa ka kai wani wuri. Ta yiwu kai ka iya gurza kasa ko ka iya buga tafareta, ko ba lura ba, ko kai kuma kai ka iya shiga da fice ka rarraba takardu cikin sassauƙan lokaci ko abin da ya kama da hakan. Wato duk da hanyar da zaka iya taimakawa wajen kyautata da wannan ya zama kai ka ɗauki wani ɓangare kuma ka ƙarfafa a kai. Wa'azi dama ba wa'ansu ne kalilan za su yi ba, gashi yanzu duk gashi magana ɗaya muke, amma mutum ɗaya ke magana, saura na sauraro, amma duk muna tare, ko ba ka shi wannan kuma kamar yadda nake magana fa in za a yi ta ba karewa za ta yi ba. Yan tunatarwa ne dangane da wa'ansu al'ummomi da suka shafi harkar nan. Allah ta'ala muna roƙonka da rahamarka ka ji tausayin wannan al'umma da muke zaune ciki, ka tausaya mana, ka tausaya ma 'ya'yanmu da ma masu zuwa, ka sa rayuwarmu ta amfane mu. Allah maɗaukakin sarki ka shirya da wannan al'umma ya zuwa tafarkinka, ka karkato da zukatanta ya zuwa ainihin wannan addini naka, kuma kai ne mai tabbatar da addinin nan, ya rabbi ka tabbatar mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ta'ala barakatuh. Sashen ɗan uwa sun aiko da waɗansu tambayoyi, kuma insha Allah malam zai samu amsa kalila daga cikin wannan tambayoyi wanda suke da nasaba akan nasiha wanda malam ya mana. Akwai tambaya ta farko a nan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, assalamu alaikum. Malam, kayi bayani cewa mai buƙatar zama malami ya sadaukar da kansa wajen neman ilimi. To ta yaya kamata ya fara neman ilimi yayi? Shin zai je ƙasar waje ko kuma ya zauna ya karatu a gida?
To dama ilimi dama akan bi shi ne, ko ba mutum yakan tsaya ne ilimi biyo shi ba. Don haka ne ma manzo ke cewa a nemi ilimin nan ko da ya zuwa Sin, wato kasan China. Wannan kuma manzo ya ba da misalin Sin ne don mubalaga ga nisa. To amma abin da kamar yadda na faɗi, ilimi na tare da aiki da shi, ko ba lura ba. In ya zama za ka je wani mahallin da karatu kawai za ka yi, amma ba za ka ɗabbaka karatun ba a aikace, ba za ka yi aikin ba, za ka yi karatun ba, to wannan zai zama ilimin ka ya naƙastu aina. Gara inda za ka yi ilimin tare da aikata shi. To kuma shi yasa ma wani lokaci mukan fifita mutum ya nemi ilimi a gida maimakon ma fita, saboda in yana yi a gida yana a lokaci guda kuma ana gwagwarmayan nan da shi. In ko ya tafi, ya danganta da inda ya tafi ne. A wani wurin da zai tafi inda yake ainihin ma a wajen ɗabbakawa ma sun mana nisa, amma akwai wurin da zai je su ba da yayin ɗabbakawan ake ban ma ka nemi ka ɗabbaka yanzu ka ci wuya. To kaga wannan ba karatu ba ne. Wanda ainihin mutum yana, akwai wani da ake gama wani irin yan irin wani makarantar ana karanta tafsiri, aka faɗi wani jawabi da yan wuta za su yi abin nan sun bayan sun ga azaba ana tambayan su, to ashe manzanni su zo muku ba? Suna cewa ai sun zo mana amma muka karyata. Shi mutumin da yake koyar da su din yana cikin kyarkyata dariya, saboda shi gashi yana mai shi abin da shi ba batun tafsiri yake ba, yana koya musu luga ne kawai. Wannan kalman zazzurfa kun ji asalinta, lugan su baniwa ne a zamanin jahiliya, kuma wannan su kun shi abin da ya dame shi kenan. A shi kashin kansa baka ganin alamin addini tare da shi. To a nan wurin ka koyi tafsiri a nan. Ya kamata ya zama wato kenan addini ɗin nan an karɓe shi ne a wajen masu aikata shi. An ce Sayyidina Ali yana cewa mutum ya lura da wajen wane ne yake karɓan ilimi. Amma ne yake cewa ilimin nan fa addini, saboda haka mutum ya lura da a wajen wa yake karɓan addinin. Kaga akwai muhimmanci ainihin kaga wajen wane kake karɓan addini. To in ko wanda kake karɓan addini a wurinsa alhamdulillah mai aikatawa ne, kuma a mahallin da kuma aikatawan zai zaka iya yi, to akwai damuwa in ma ainihin har a sinne babu damuwa. Yawa, amma wato kenan A nan ma za ka iya zaunawa kai karatu har da kuma ana ƙoƙarin gwagwarmaya da kai. Wato ba cewa nake a daina wasu harkoki kawai a ta karatu ba. A tare kana nan ai kana neman karatun ai za ka ci abinci. Kaga ashe dole ya zama tare da neman karatun nan akwai neman abincinka, ko ba ka ba ne? Haka nan din ne. Kana kuma yin karatun nan waɗansu harkoki na rayuwa duk suna tasowa, duk kuma kana yin su a lokaci guda. Ba za ka ce duk ba za ka bar su ba sai ka gama karatu. Haka nan kuma in ana cikin karatun nan aka ce misali akwai bukatan ai muzahara don nuna ma ainihin jahiliyan nan matsayin mu akan abu kaza, ba ka ce to ai na karatu. Sai ka zo ai muzahara an gama ka je ka ɗauki littafin ka. Kaga ashe wannan zai fi in kusa kusa kake. Amma ban ce ban kore nesan ba. Abin da ya kamata a fi ba muhimmanci a wajen wa ake karɓan ilimi. Da yake nan. Bayan wannan kuma yaya ilimin nan ana ɗaukan shi a aikata shi ne koko kawai ana karantawa ne? Biyu kenan. Akwai sunan ba.
Sai wannan ya ce, don Allah malam, ina so kai mini bayani akan wannan matsala. A garinmu idan mun fara magana akan abin da Allah ya ce, sai mutane su ce mana ai yan shi'a ne.
To, ai da in ka karanta tarihi ma, me ne aka ce ma sabon manzo? Ko jalabi ba suke ce masu ko? Eh? Eh, suna ce mutum ya yi wa saba shine ma'anar kamar ya sanci, ya fice daga ainihin jama'a. Suna saboda haka suke ce ma sabai saba'awa, wato wanda suka sance daga jama'a. Suna cewa, suna ce musu sun fantsare daga dangi, amma kuma sun riƙa kiransu jalabi. Me jalabi? Yawa kaman irin abin nan su gwado, kamar gwado. To idan aka ce ma sabon manzon Allah gwado, to kai in aka ce maka kwarkwata ma alhamdulillah. Dama ba shi da magani, shi suna bai da magani. Kuma su abin da Hausa sukan ce abin nan ko suna bai ko zagi ne ake cewa baya kari. In an kira ka da suna ba sai a gan shi ya bullo maka yayi maka tozo a kokon abin a doron kiyanka ba, ko yayi maka makoko a wuya. Da haka nan ne da sai mu ta faɗa da masu kiran mu sunan nake. Duk mun ga cewa in suka dinga kiran mu ƙarshen abin makoko ya fito. Sai kai ka daina kira da wannan. Har ma in abin ai faɗa ne ma sai ai faɗa don kada makoko ya fito. Amma sunan nake na sa ƙari. Duk abin da za su ce shi a koma ko menene su ta cewa kai dai yi da'awa. Da ba kai da'awan nan ba da ba wanda zai kira ka wani suna. To ashe sai ka ci gaba dai kawai, shi ko mai kiran sunan nakin ya gaji wannan sunan ya ajiye ɗauko kuma wani. Yawa.
Sannan wala Allah tambaya ta ƙarshe insha Allah shine cewa wani shawara za a bai wa 'yan uwa a game da sana'o'i ko ayyuka wanda ba zai hana su neman ilimi ba, ko halartar tunatarwa, ko kuma shiga al'amura na 'yan uwa, kuma ana iya shiga ayyuka kamar na soja.
Wannan ya tunatar da ni wani abu da mutane da dama sukan kira shi sana'a. Ya kamata ko a lugga ma musamman yayi kalmar nan ta sana'a. Sana'a ka duba a lokaci yana nufin wani irin nau'i ne na abu da ake yi a fidda. Kamar mai yin alewa da yaji. Mai yin alewa da yaji sana'a yake. Ya samu sukarinsa ya dafa ya zuwa mashi su yaji ya sauransu ya murɗa in ya gama ya yi kauri ya murɗa shi ya raga gari ya ce alewa da yaji. A san buƙatar sa sai wannan sana'a kenan. Haka nan saƙa, sassaƙa, ƙira, gini da sauran ire-iren wannan, wa'annan su ake ce masu sana'a. Wuraren yin su ake ce masu masana'anta. Amma idan mutum shi alƙali ne to ba sana'a yake ba, domin alƙalanci ba sana'a ne ba, wannan ainihin zartar da hukunci ne. Haka ma sarki ba sana'a yake ba, ko Hakim, ko sana'o'i ne su ma wa'annan ba sana'o'i kenan ba. To a so da yawa mutane sun ɗauka duk wani aiki da kake yi sunan shi sana'a. Ba shakka zo a hadisi cewa inna Allaha yuhibbul abdal mukhtarif, ko wato Allah na son bawa mai yin wani tsohon, Hausa na cewa tsohon wuri, wato wani kasabi, wani aiki ba lalle sana'a ba. Kasabi yana iya zama kowane iri. Alal misali tijara ba a sa shi a cikin littafin sana'a. In kai mai ɗinka hula ne to sana'a kake, amma in kai kana siyan huluna ne ka kai wani gari ka sayar to ba sana'a kenan kake ba, kana yin kasuwanci kenan. Din shi kasuwanci shi kuma ba sana'a sunansa ba. Mai sana'anta abu shine mai yin abin da hannunsa. To ake cewa sana'anta abu da hannu ya fi kowanne, domin shi ainihin guminka ne sosai kake ci. Mai yin abu da hannunsa ko ba lura ba ya fi kowanne samun lada. Duk da ko ainihin alal misali kasuwanci ya halatta, amma kamar misali ka sai hula ka je ka saida, Ya zama kai mai sai da huluna ne, amma mai ɗinka hula ya saida ya ce fa ne ya fi ka samun lada a wajen Allah. Sai kai saboda kai ma in aka zo ai ka fi samun riba. Sai ga ainihin kai ga Alhaji mai hula, sai ka gan shi ba ɗinka hula, Alhaji wani mai hula, Alhaji wani mai riguna, Alhaji wani mai, sai ka ga shi ba yana yin wa'annan ba ne. Su kuwa masu yin ɗinkin da wanka sai ga sun zama alhazai. Har ma mai mazari zaka ga an ce Alhaji wani mai mazari, amma baya yin mazarin, saboda yana sayarwa ne, yana sayan mazarurruka da yawan gaske. To sana'a ta nufin wanda kake aikata. Zaka ga in kaga hadisi yana ta ƙarfafa mana gwiwa kan mai sana'o'i na kashin kanmu, har aka ce Annabi Dawud alaihi salam sana'an hannunsa yake ci. Wato dun ya amina Allah hore mashi kira, yana yin sulke, yana yin takuba da sauransu, ya saida ya sami na cefane, duk da yana annabi sarki. To wannan ake nufi. Idan sana'a ce ko ma aiki din ne, yana da sharadi guda. A addinin nan akwai haram da halal, da sana'a da tijara da kuma wani aiki na idara, duka sai ya zama akan abin da yake halal. Alal misali, ai kasuwanci halas ne ko ba halas ba ne? Amma an sayar da alade da ko ba halas ne ai ko ba halas ba ne? Ai da kwan alade. To ka gani, abin da ya zama haram ba a yin cinikin sa, bare ma har a ce to ai amfani da kalmar ciniki. Ko ba lura ba, ba zan iya zauna in ta magana akan menene halas menene haram a wannan addinin ba. Addinin na da yalwa, kuma in ka je ga ainihin wuraren da suka yi magana akai, wannan abu ne wanda yake a sarari kamar hasken rana. Halas in dai halas ne to ya halatta kai. Sai dai in abin ba da shawara ne ga mai neman ilimi, ya kamata ya zama akwai dogaro ga kai. Iyakan iyawan sai ga cewa sana'an nan da zai ko aikin nan da zai to akwai dogaro ga kansa ƙwarai ƙwarai da gaske fiye ga dogaro ga wani. Saboda haka in ya dogara ga kansa to shi zai iya samun sukuni ya juya abin yadda yake so. Dauki misali mutum mai keken ɗinki misali, kaga shine ke da keken ɗinkinsa a shagonsa, ka gane ai ya fi sauƙi gare shi abin yadda ya so fiye da wanda aka ɗauke shi a wani kanti yana zuwa ya koyar da ɗinki. Don shi wannan ranar muzahara, shi wannan mai shago sai ya rufe shago ya ce muzahara yake, ko ba ba a tafi muzahara da shi. Shi ko mai aiki in ya tafi muzahara mai yiwa a ce to ba ka da albashin wannan ran, ko kuma kai a baka kware in kai irin wannan karfashin aiki sau kaza, to ainihin za ka fuskanci mafuskantanka. To shi ne ban ce ai aiki ai wani aiki kada ai wani aiki ba, a'a, amma iyakan iyawanka ya zama na dogaro ga kai yafi. In kuma kana iyawa kai abin nan ma kai ma wani, ya zama tilas kai ma wani, sai kai masa. Amma da tsaran kana da wani halin da zaka dogara ga kanka, to sai ka koma ga wanda zaka dogara ga kanka don shi yafi sauƙi da ya zama ba za a juya ka ba. An ba da wani labarin cewa Sayyidina Ali wata na yunwa ta kama shi Madina, sai ya leƙa katangan wani Bayahudi, wato garin gonarsa, gonan dabino. Sai Bayahudi ya ce kai Balarabe, wato da kira na walakanci, a zo goga ɗaya dabino ɗaya. To dama Sayyidina Ali na fama da yunwa, sai ya ce na amsa. Ya buɗe kofan gona ya shiga, in ya jawo goga ɗaya zuba masa na ban ruwa, shi kuma sai ɗauko dabino ɗaya bashi. In ya jawo goga ɗaya zuba sai bashi dabino ɗaya. Da ya sami ɗan dabino da suka isa a ɗan toshe hanji, sai ya ɗauki gugan ya wurge da ita, sai ka bashi. To sai shi bai ce a dawo ruwa ai wannan yana kaga ashe wato bisa ma lalura ma in ta kai ma ba Yahudi ne za a yi masa aiki ko ba lura ba, sai a yi, amma a ki ɗaukan walakanci. Domin yin masa aiki akwai walakanci ko babu? To ya zama to ainihin sun yi zama tilas ma shikenan sai a iya ɗaukan ɗan temporary walakanci idan aka kai wani matsayi a yi wurgi da shi. Amma dai abin da zan ce, ba zan iya ba da dogon bayani kan menene haram da halas ba. Duk abin da za ka yi ka tabbatar da cewa halas ne abin da kake, kuma ka yi ƙoƙarin iya maka in kai dai mai neman ilimi ne, ya zama ka dogara ga kai. Shiga soja ko ai sana'a ce kuma ta dace ga mai neman ilimi, to ai kai ma ka sani, sai dai ka neman dai wani magana.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki wanda ya ba malam dama ya zo ya yi mana wannan nasiha mai yawan fa'ida. Kuma Allah maɗaukacin sarki shi ba mu dama fahimta abin da aka gaya mana da kuma aiki da shi. To saboda haka wannan shine zai kawo a ƙarshen taron mu insha Allah. Saboda haka za mu kira malam mana addu'a mu ƙarshen insha Allah.
طاعة ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم افتح بين قلوبنا، اللهم قم معنا، اللهم ثبت أقدامنا وألف بين قلوبنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. والعالمين. صلى الله عليه وسلم.